Yau duka gobe shi ke sa bakin ba'auzini ta waye, in ji Hausawa. Matsalar tsaro na neman yin awon gaba da kujerar Jagaban idan aka yi la'akari da hassalar talaka mai ƙuri'a a hannu.
Allah, Allah, dan ƙarfin mulkin ka, dan ikon ka, dan zatin ka, Allah. Allah, kakka ba Tinubu ikon maimaita wannan kujerar mulkin, ya Allah. Allah, kaga halin da al'umma suke ciki.
Yau ka dubi yadda 'yan kudu suke zanga-zanga suna "Tinubu must go, Tinubu must go", amma yau wannan 'yan Kannywood ɗin Rarara ya ɗibe su, mutum mara kishi, mara manufa, mara alƙibla, ya tafi wai ya kai su wai majalisa, wai suna happy democracy ko June 12.
Ba abin da ya samu jam'iyyar APC, da yardar Allah za mu ci zaɓuɓɓukanmu a kowanne sashi na Najeriya. Ahmed Bola Tinubu shine zai maimaita shugabancin Najeriya.
A yayin da jam'iyyar ADC mai alamar musabaha ta tabbatar da tsohon gwamnan jihar Rivers Rotimi Amaechi a matsayin ɗan takarar mataimakin shugaban ƙasa a zaɓe mai zuwa. Tuni kotu ta bayar da umarni ga INEC ta soke rijistar jam'iyyar ta ADC da wasu jam'iyyu.
Lokaci zai nuna mutane cewa ba wanda ya isa a Najeriya ya hana jam'iyyar haɗaka ta ADC shiga zaɓe, kowaye shi, kuma duk abin da suka shirya amma na tsiya ne, mun shirya shi.
Kuma kowa ya san da kotunan Najeriya da hukumar INEC, kowa ya riga ya san 'yan amshin shatan jam'iyyar APC ne.
Matsayin ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar NDC Peter Obi kan batun sakin Nnamdi Kanu bayan ya zama shugaban ƙasa ya buɗe sabon babin cece-kuce a tsakanin 'yan siyasa, wasu na ganin somu-somun hauka ne zub da miyau.
A shekarar 2022 a watan Mai, ƙungiyar IPOB ta kama sojan Najeriya mai suna Audu Linius, ta kama shi shi da matarsa, ta hallaka shi, ta sare musu kawuna, kamar yadda waɗannan ƙungiyoyin 'yan ta'adda irin su Boko Haram suke cire kawunan mutane.
Jagoran wa'annan mutane na IPOB wanda suke ta kashe mana mutane a ƙasar Inyamurai ɗin ya ce zai sake shi saboda yana ganin bai wani laifi ba. Mu mahaukata ne kuma ba mu da kishin kanmu kenan. Wayannan mutanen kuma za mu ɗauko mu ba su shugabancin ƙasar nan.
Yanzu su Turjin da suke yawo, su wa'annan da aka saka 'yan Boko Haram, duk wane ne ke dan ya fito ya aibanta su, ya ce terrorist ne, me zai rage? Ai gwanda ma su IPOB din suke son su araba Najeriya. Mu namu Fulanin da suke nan wurin suke ta'addanci, me suka yi?
Man sauraro, ku maranka ya cikin shirin Baje Haja domin jin yadda za ta kaya. Masu sauraro, Assalamu alaikum. Ibrahim Ishaq dan uwa Rano ke muku lale marhaban cikin wani sabon shirin na Baje Haja mai nazarta tare da labarta muku wacce ake ciki a da'irar mulki da kuma fayyace ra'ayoyin 'yan siyasa daga jam'iyyu mabambanta ƙarƙashin hurumi na dokar ƙasa. A makon jiya dai zuwa ƙarshen sa babu labarin da ya fi yawo a bakunan wasu 'yan Najeriya kamar matsalar tsaro da ke ƙara tumbatsa a kulliyomin. Biyo bayan yadda masu garkuwa da mutane da 'yan ta'addar Boko Haram ke ci gaba da cin karensu ba babbaka a yankin arewacin Najeriya. Batun mutuwar Janar Rabe Abubakar mai ritaya a hannun 'yan bindigar shine ya janyo tunzirin wasu matasa da bangarori na malaman addinai da sarakunan gargajiya a yankin Arewa, har fusatar su ta bayyana a fili kan gazawar gwamnati ta fuskar kare rayuwa da dukiyoyin jama'a. Koda a wata tattaunawar ƙarshen mako da aka yi da Malam Nura Hassan Ungogo, shugaban ƙungiyar Nagari Zaɓin Allah, ya ce shi fa a wajensa shugaba Tinubu bai ma san ya gaza ba, ballantana ya ɗauki matakin gyara, don haka dole su yi masa hukunci da ƙuri'a idan lokaci ya yi.
Allah ka duba al'ummar Najeriya. Allah ka duba halin da muke ciki. Allah ka mana sauyin shugabanci. Allah ka fizge mulki daga hannun Tinubu. Allah ka kada Tinubu. Allah ka kwaci mulki daga hannun Tinubu da 'yan barandan Tinubu. Allah, Allah, dan ƙarfin mulkin ka, dan ikon ka, dan zatin ka, Allah. Allah ka ba Tinubu ikon maimaita wannan kujerar mulkin, ya Allah. Allah ka ga halin da al'umma suke ciki. Allah, shugaba ne da muka zaɓa wanda iya cikin harkar tsaro ya kare mana dukiyarmu da rayukanmu. Amma Allah ya kasa, Allah ya gaza, amma ya ƙi yadda san ya kasa ya gaza. Yan baradansa kullum ƙarya da ƙarere suke wa al'umma. Duk duniya ta san gwamnatin Tinubu ta kasa dangane da harkar tsaro. Janar guda ɗan Fulani ba ƙauye wanda bai san su rubuta sunansa bai karanta ma Fatiha bai sani ba, ya riƙe shi saboda sati 2. Janar guda, sunan ƙasa da gwamnati. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ina gani, ina ga ita, ina ga shi.
Wannan fitinar ne na soja, shekara 35 ya iya bauta a Najeriya. Ya sadaukar da rayuwarsa don ya kare ƙasar ta zo a matsayinta na ƙasa. Amma an zo an mai kisan gilla, ko an shawa babu. To ina ga kai, ina gani?
Malam Nura Hassan Ungogo kenan, shugaban ƙungiyar Nagari Zaɓin Allah masu feɗe gaskiya ko mai ɗaci. Haka ma lamarin yake ga matashin ɗan siyasar nan Nafi'u Usamatu Kwagga, wanda ke ganin cewa lalacewar mawaƙa da masu sana'ar Kannywood tana janyo wa Arewa abin tur da Allah wadai. Don haka kasancewar su Rarara a yankin Arewa ba su yi wa yankin rana ba.
Wannan 'yan Kannywood ɗin wanda ba su san me suke ba, ba su san kansu ba, wasu sun taho daga Katsina, wasu daga Zamfara, wasu daga Sokoto, wasu daga Nijar, sun zo sun tattara a Kano suna magana wani Kannywood. Majoratin su idan ka dube su, na rantse da girman Allah, ba su san ciwon kansu ba, ba su san inda yake musu ciwo ba. Yau abun kunya, abun tir da 'yan Arewa, yau ka dubi yadda 'yan kudu suke zanga-zanga suna "Tinubu must go, Tinubu must go", amma yau wannan 'yan Kannywood ɗin Rarara ya ɗibe su, mutum mara kishi, mara manufa, mara alƙibla, ya tafi wai ya kai su wai majalisa, wai suna happy democracy ko June 12. Abin takaici, abin bakin ciki, yanzu yadda 'yan kudu yanzu suke maida mana martani, in ka bibi jaridu suna cewa su fa wannan matsalar tsaron ba a yankin su take ba, taya mu suke yi. Amma yau abin bakin ciki, abin takaici, suna yi, mun zo muna suna tufka muna warware musu. Ka dubi wannan bayar da kaman ɗin nan yadda ya taso yake ta hakilo, amma wannan sirararan mutane marasa kishi, marasa kan gado, wanda ba su san inda yake musu ciwo ba. Billahi lazi la ilaha illa wa, dan uwa rana, in dai a haka za mu tafi da wannan rayuwar muke yin ta kamar ta dabbobi, kamar ta tumaki, ba mu san inda yake mana ciwo ba, na rantse da Allah za mu daɗe muna shan wahala. Arewa ba mu san kanmu ba, mutanen Arewa ba mu san kanmu ba, ba mu da shugabanci. Allah ya ji kansu Sarki Ado Bayero, Allah ya ji kansu Dan Masanin Kano, Allah ya ji kansu Khalifa Isyaku Rabiu, su Galadiman Kano, ire-iren wannan tsofaffin masu kishin Arewa da suna raye ba za a yi mana irin wannan cin kashin da ake mana a Arewa ba. Amma abin da ya jawo Arewa muka tsinci kanmu a wannan halin, ba mu da shugabanci. An san farashin sarakunan mu, an san farashin malaman mu, an san farashin 'yan siyasan mu, an san farashin talakawan mu. Daman wa'annan celebrity din ba su da amfani, mutane ne masu ɗabi'u irin na dabbobi, irin na tumaki, wanda ba su san kansu ba. Ka san dabba ce ita, kullum ba ta da tunaninta da ya wuce abinci.
Matashi Nafi'u Usamatu Kwagga kenan, ɗan jam'iyyar APC a jihar Jigawa. Da yake ɗan Jigawan ne, yana wannan lafazi ne a gabar da muka ji Rabi'u Magami daga ƙungiyar Gobe ta Allah ce ƙarƙashin jagorancin Adamu Inda Lahi Harba Sabuwa. Yana fayyace cewa babu fa wani abu da zai hana jam'iyyar APC kaiwa ga nasara, kawai magana ce ta jiran lokaci.
Ba abin da zai hana APC ta kai labari a shekara ta 2027, domin duk wani ƙalubale da zaka jingina wa APC, idan kana magana ce ta shugabanci, ba a wannan gwamnati aka fara shi ba, domin ba wani sabon ƙalubale a jam'iyyar APC a yanzu wanda a ce kafin APC ta zo babu shi. Abin da nake so mutane su gane shine, musamman akan al'amuran da ya shafi taɓarɓarewar tsaro, matsala ce ta al'umma gaba ɗaya, domin idan ka ɗauki wannan harkar tana da faɗi, amma mutane suna jahiltar kansu. Idan ka duba za ka ga cewa duk Najeriya ba wani sassan da ake wannan abubuwa na rashin tsaro, za ka ga cewa da haɗin kan mutanen yankin ake yin abin. Yanzu shi kenan, a tunani na hankali, yanzu akwai wani shugaba da zai so a ce a mulkinsa ana samun matsaloli musamman irin wannan, wanda an san cewa matsaloli ne da suke kawo wa gwamnati cikas wajen tafikar da al'amura da mulki? Saboda haka, magana ta gaskiya, jam'iyyar APC, ba abin da ya samu jam'iyyar APC. Da yardar Allah za mu ci zaɓuɓɓukanmu a kowanne sashi na Najeriya. Kuma ina so in yi amfani da wannan dama in ƙara yin kira da cewa jam'iyyar APC jam'iyya ce wacce yanzu a Afirka ma babu jam'iyya irin ta. Dalili da yasa za a ga cewa duk inda gwamnonin APC suke, magana ce ta sun haɗa kai, sun yadda cewa mai girma Ahmed Bola Tinubu shine zai maimaita shugabancin Najeriya. Don haka wannan matsaloli, mu 'yan jam'iyyar APC muna da ƙwarin gwiwa akan cewa da yardar Allah za mu maimaita wannan mulki a kowanne mataki na Najeriya.
Matashi Rabi'u Magami kenan daga ƙungiyar Gobe ta Allah ce a jihar Jigawa. Da yake kowane motsi na masu mulki ba a raba shi da siyasa, babban labarin da ya ɗauki hankali a yau ɗin nan shine hukuncin da kotu ta yi na bayar da umarni ga hukumar zaɓe ta ƙasa INEC cewa lallai a soke rajistar jam'iyyar ADC mai alamar musabaha.
Babbar kotun tarayya da ke Abuja ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Peter Lifu ita ce ta bayar da wannan umarni ga hukumar ta INEC da ta soke rijistar jam'iyyun siyasa guda biyar waɗanda suka hada da ADC, Accord Party, AA da kuma APP da kuma ZLP. Wannan hukuncin ya biyo bayan wata ƙara da ƙungiyar tsafin 'yan majalisa suka shigar, suna neman a tilasta wa INEC aiwatar da tanadin doka kan jam'iyyun da suka gaza cika wasu sharuɗa da kundin tsarin mulki ya tanada. Masu ƙarar dai sun ce jam'iyyun sun kasa samun koda kaso 25 cikin 100 na ƙuri'u ko kuma kujerun gwamnati kamar yadda dokar ta tanada. Mahankalta dai na ganin cewa wannan hukunci na iya yin tasiri bisa ga shirye-shiryen zaɓen 2027, musamman ga masu neman takara a ƙarƙashin waɗannan jam'iyyu da kuma su kansu magoya bayan su. Shin ko menene matsayin jam'iyyar ADC akan wannan al'amari? Ga kakakinta Faisal Kabir da ƙarin haske.
Wannan mu a wajen mu abu ne wanda ya fi mana a matsayin abin dariya, domin su wanda suka yi ƙara sun ce sun dogara ne da sashi na 225 wanda ya ce dukkanin jam'iyya ba za ta ci gaba da zama a matsayin jam'iyya ba a Najeriya har sai wannan jam'iyyar ta taɓa cin kaso 25 a wata jiha da aka yi zaɓe, ko jam'iyyar ta ci zaɓen kansila ko ɗan majalisar jiha ko ɗan majalisar tarayya ko gwamna ko shugaban ƙasa. Idan aka yi zaɓe jam'iyya ba ta cika wannan abubuwan ba, INEC tana da dama ta ƙwace lasisin wannan jam'iyya. Mu kuma jam'iyyar ADC da muke magana, a zaɓen da ya wuce na 2023 mun cire farafai guda biyu, wato 'yan majalisar tarayya a ƙananan hukumomin Kabba, Bunu, Ijumu da ke jihar Kogi, Aktan Salman Idris. Mun ci wanda yake Yaba West da Yaba South a nan dai Kogin, shi ma Leke Abaje. So don haka muna ganin wannan abun a matsayin abu ne da aka yi domin a ɗauki hankalin 'yan Najeriya akan halin da ake ciki na matsalar tsaro, jini yana kwarara a ko'ina, 'yan Najeriya suna kuka. To shine aka yi wannan domin a ɗauki hankalinsu, ba wai don a hana jam'iyyar haɗaka ta ADC shiga zaɓe ba, domin su ma masu ƙarar ranar da aka fara sauraron shari'a, ita hukumar zaɓe ta gaya musu cewa duk ƙa'idar da ake nema babu wata ƙa'ida da ADC bata cika ba. So don haka ina mai tabbatar maka da cewa wannan abu ba sun yi ne domin ya zauna ba. Na biyu kuma, shi wannan hukuncin ba da yanke, kar ka manta cewa kotun ɗaukaka ƙara, wato Court of Appeal, ta gaya wa shi wannan alƙalin Lifu, wanda kullum ake amfani da su da irin su Joseph Abdulmalik domin rufe dimokuraɗiyya, kan cewa kada ya ci gaba da sauraron wannan shari'a, domin wannan shari'a tana gabanta har sai ta gama yanke hukunci ranar 27 ga watan Oktoba da yake gaban mu. Amma mutumin nan haka kawai ya ji karen tsaye da da fada shugaban kasa suka yanke abin da suka ga dama, wanda sun san cewa abin ba zai taɓa yiwuwa ba, domin abin da aka yi ƙara a kan shi ba zai taɓa tabbatuwa ba, domin mun cika wannan ka'ida. Kuma ina mai tabbatar maka da cewa lokaci zai nuna mutane cewa ba wanda ya isa a Najeriya ya hana jam'iyyar haɗaka ta ADC shiga zaɓe, ko waye shi. Kuma duk abin da mutum ya shirya a zaɓen, ina mai tabbatar maka da cewa jam'iyyar ADC ta shirya wannan abu. Idan an shirya arziki, mun shirya. Duk abin da suka shirya amma na tsiya ne, mun shirya shi.
Alhaji Faisal Kabir kenan, kakakin jam'iyyar ADC na ƙasa mai magana da harshen Hausa. Wanda wannan na zuwa ne a gabar da jam'iyyar ta tabbatar da Rotimi Amaechi a matsayin wanda zai yi wa Atiku Abubakar takarar mataimakin shugaban ƙasa a zaɓen 2027. Shin ana iya cewa aiki ya dawo ɗanye kenan? Ga wasu kalamai na matashi Mustapha Mai Royal.
Wato wannan hukunci na ita Federal High Court ta Abuja wallahi baya ba mu tsoro kuma ko gesau, domin mun riga mun san dalilin da yasa ita wannan kotu ta yi wannan hukunci ta aika INEC. Ba wani abu ne illa APC ta tsorata, gwamnatin Tinubu ta tsorata, kuma kowa ya san da kotunan Najeriya da hukumar INEC, kowa ya riga ya san 'yan amshin shatan jam'iyyar APC ne. Dalilin da yasa na faɗa haka, Alhaji Atiku Abubakar ya ɗauki mataimakinsa wanda zai masa running mate shine Rotimi Amaechi. Shine dalilin da yasa ita jam'iyyar APC da kotunan Najeriya da INEC suka firgita har aka zo ga wannan hukuncin. Kuma za mu kalubalanci wannan hukuncin a kotu. Kuma ina son in tabbatar wa da duk ɗan jam'iyyar ADC, jam'iyyar ADC za ta shiga zaɓe a 2027. Sannan ina son in gaya wa duk ɗan Najeriya, kada ku yarda da Bola Tinubu, kada ku yarda da APC, domin su suka jefa Najeriya a cikin bala'i. Kada ku yarda da jam'iyyar NDC ta Peter Obi da Kwankwaso, domin kowa ya ji abin da Peter Obi yake faɗa cewar IPOB ba 'yan ta'adda ba ne. Yana maganar yana goyon bayan IPOB da lalle ma sai gwamnatin tarayya ta saki shi kansa jagoran IPOB Nnamdi Kanu. Don haka abin da nake so in gaya duk ɗan Najeriya ya sani, ƙungiyar IPOB tana yin aikin ta'addanci.
Irin na Boko Haram da dukkanin wasu ƙungiyoyi. A shekarar 2022 a watan Mai, ƙungiyar IPOB ta kama sojan Najeriya mai suna Audu Linius, ta kama shi shi da matarsa, ta hallaka shi, ta sare musu kawuna, kamar yadda waɗannan ƙungiyoyin 'yan ta'adda irin su Boko Haram suke cire kawunan mutane. Sannan a shekarar 2021 kowa ya riga ya san yadda suka kama mana 'yan sandan Najeriya guda biyu, suka sare musu kawuna. Wannan shi ma aiki ne na 'yan ta'adda. Sannan kowa ya san abin da IPOB suka yi, suka kama ɗan majalisar tarayya mai ci Ogochukwu Okoye, sannan suka kama tsohon ɗan majalisa, dukkaninsu ba wanda ba su bi ta kansa ba, suka cire masa kai. Kuma yau Peter Obi ya fito ya nuna cewar duk wannan aikace-aikacen ta'addancin da ita IPOB take yi ba ta'addanci take ba, ya ma wato maido waɗannan ƙungiyoyi ne ma wato kamar wani ƙungiyoyi ne na ƙwato 'yancin kai. Don haka muke kira ga 'yan Najeriya da 'yan arewacin Najeriya, kada ku zaɓi Peter Obi, kada ku zaɓi Tinubu. Wannan jam'iyya tamu ta ADC da ake ta yi mata jalla kujalla, wallahi ina son gaya muku za mu samu adalci a kotu, kuma ita za ta shiga zaɓe. Alhaji Atiku Abubakar, Wazirin Adamawa, shi zai ci zaɓe.
Matashi Mustapha Mai Royal kenan, ɗan siyasa a Kano. Kalaman nasa na zuwa ne a gabar da ake ta cece kuce akan kalaman ɗan takarar shugabancin ƙasar nan na jam'iyyar NDC Peter Obi cewa idan aka zaɓe shi sai ya saki Nnamdi Kanu, domin a wajensa ba ɗan ta'adda ba ne, ballantana har a yi masa ɗaurin rai da rai. Waɗannan dalilai suka sanya wasu 'yan arewa ke cewa ai ga irin ta nan, daman sun san za a rina wai an saci zanin mahaukaciya. Ko da dai wasunsu na ganin cewa ko da Peter Obi bai yi wa 'yan arewa laifin komai ba, Kwankwasiya ba za ta iya yin tasirin kawo shi kujerar shugabancin ƙasar nan ba, kamar yadda Farfesa Suleiman Ya Osile ke shaida wa duniya a cikin tattaunawar mu da shi cikin shirin Bakon Mako.
Ita Kwankwasiya Movement a ina take da tasiri? A Kano. Kano how many percentage ne na Najeriya? Kano. A zaɓuɓɓuka da aka yi duk a baya, ina ta yi making impact? State nawa ya yi making impact? Hudu, maybe ka ƙara Lagos a lokacin. In ka haɗa wannan, za ka ce state shida kenan. A percentage ɗin Najeriya, state shida, muna da 36 state. Yanzu saboda Allah, jiha shida ce za ta baka ƙasa?
Amma adadin yawan ƙuri'un ba abin duba ba ne?
Ka haɗa ƙuri'unsu ma gaba ɗaya.
To akalla A lokacin in aka haɗa ƙuri'un shi Madugun Kwankwasiya da shi Peter Obi, akalla ƙuri'a miliyan 7 da motsi ake magana.
nawa za su baka? To.
To shi kuma Tinubu a wannan lokaci ƙuri'a miliyan 8 ne kawai da ɗan motsi.
Da wani abu da ɗari. Kaga to ina gaya maka a lokacin ma fa kenan ita Kwankwasiyar tana haɗe, kuma shi kansa Peter Obi a lokacin shi ma yana haɗe a Labour Party. Amma yanzu shi ma an raba.
Ma'ana a naka hasashen Peter Obi ba zai samu ƙuri'un da ya samu a wancan
Ba zai samu ba, saboda akwai jihohi da sun rabu da shi a kan baya. Kuma yanzu wannan yawo yawo da yayi, duk inda ya je yana barin wasu. Ya shiga ADC, da ya tashi bari bai tafi da wasu ba, ya bar wasu. Kuma yanzu akwai gwamnoni kamar biyu wanda ba sa tare da shi, wanda da suna tare da shi. Saboda haka in ka haɗa wannan analysis ɗin, ya za a yi ka baya wannan jam'iyya nasara? Kuma again, arewacin Najeriya, mutumin da ya taɓa cewa duk wanda ɗan arewa zai shiga sai ya yi ID card.
A wannan sun ce yarfa ne fa, ba bai faru ba.
To ai kai da ni muna aikin jarida, mun sani ta faru. Mu mun sani ta faru.
To amma Madugun Kwankwasiya a baya bayan nan ma a karo wajen biyu uku an tattauna da shi, yana ƙara fadda cewa shi fa da ya tashi ba fa jihar Anambra ya je ba, jihar Imo ya je, Rochas ne ba Peter Obi.
To ai Rochas yana nan da rai. Kuma wanda kamar yadda gaya maka, mu fa 'yan jaridu mu muke ɗauko labarukan, mun sani, mun san wannan abin haka yake. In wani ya faɗi wani abu daban kuma ra'ayinsa, magana ta gaskiya, amma mu mun sani. And again, har yanzu motocinmu masu ɗaukan shanu da waye ba su isa su keta wayannan garurrukan ba, a ƙona a kashe mana mutane. Ha ba mu mahaukata ne kuma ba mu da kishin kanmu kenan? Wayannan mutanen kuma za mu ɗauko mu ba su shugabancin ƙasar nan? Kwana-kwanan nan shi Peter Obi yake faɗa, idan ya samu shugabancin ƙasar nan, jagoran wayannan mutane na IPOB wanda suke ta kashe mana mutane a ƙasar Inyamurai ɗin, ya ce zai sake shi saboda yana ganin bai wani laifi ba, ba ɗan ta'adda ba ne shi jagoran nasu ba. Wanda
To ai wataƙila yana ganin cewar kalaman da ya yi a ita waccan rediyo ta Biafra ɗin bai kai girman laifin da za a ce an yi mishi irin wannan ɗauri kuma har a ce za a yi masa wannan hukunci a danganta sa da ta'addanci.
Mu nan yanzu duk wayannan da ke damun mu a nan ɓangaren namu na arewa, wato wanda ake kira bandits da sauransu, mun yadda cewa 'yan ta'adda ne. Amma shi wannan da suke kashe mana mutane, na gaya maka fa yanzu motocinmu masu ɗaukan shanu da akuyoyi zuwa ƙasashen kudu ɗin, akwai area da ba zai suke ta ba. Wallahi da motar da shanun da direbobin da yaran mota haka ake ƙona su. Yan Jos nawa aka ƙona? Har zanga-zanga sun taɓa yi akan wannan.
Kuma wannan mutumin shine fa jagoransu, amma kuma shikenan sai duk mu manta da wannan. Kuma yana cewa zai fito ma da jagoran nan nasu, ya zama a dawo da shi cikin mutane, ya zama bai kamar bai komai ba. Ko shikenan mu mun zuba ido, mun zama dabbobi kenan, dan kawai akwai wasu a cikin mu suna da interest, shikenan sai zo samu shiga cikin halaka.
Farfesa Suleiman Ya'u Sule kenan, daraktan yaɗa labarai na tsohon gwamnan Kano, Sanata Malam Ibrahim Shekarau. Shin anya wannan matsayi na Obi ba zai iya janyo masa ƙarin baƙin jini ba a wajen talakawa masu zaɓe? Tambayar kenan da shirin Baje Haja ya aika zuwa ga Zita Ibrahim Hussein Abdulkarim, wato na hannun damar Peter Obin nan daga yankin Arewa, ga kuma amsar da yake bayarwa.
Babu wata magana don wani ya yi magana kan wani zai saki Nnamdi Kanu. In ya saki Nnamdi Kanu, Nnamdi Kanu zai dawo arewa ne ya ɗauki Janar Rabe, Rabe ya mutu a wurin shi, ko zai ɗauki zai zo yana kashe sarkin Gobir, ko kuma zai zo ne ya kashe Sheikh Jafar, ko ya zo ya kashe wa zai zo ya kashe a arewa Nnamdi Kanu din? Wani raba ƙasan? In kana magana raba ƙasa, yanzu a haɗe muke? Duk ba an rarraba mu ba. Su wanda suke satan, suke kwashe kayan al'umma, shine abin da bai dame mu ba, shi muke ɗauka ya zama shine lalura. Abin da yake lalura a kanmu mu arewacin Najeriya, ba mu ɗauka shi a lalura. Wannan ba ma wani abin da ya kamata ya kawo cece kuce ba ne. Abin da ya kamata ya kawo cece kuce, irin matsanancin rashin tsaron da muke gani a ciki. Wada wani shugaba ya ce shi ya yadda, wani shugaba ya ce bai yadda ba. Abin da shi Peter Obi ya magana, ya ce ya yi magana ne kan cewa ya kamata a zauna da su. Bai yiwuwa don kayi condemning ɗinsu kana shugaba ko ka kama an kama wani, a'a, ka sa a tsaida abin da yake faruwa, a zauna da duk wani wanda yake so. In mutum ya ce yana son ya raba Najeriya, a zauna da shi, a bashi wukan, a ce ta ina zaka fara raba. Shi kanshi zai gane bai da hankali, bai san abin da yake ba. Ka ce mishi wani state zaka ɗiba in za mu tafi gobe, ta ina zaka tafi, me ake son a yi, memoranda za a yi maka, ko me kake son a yi. In ka bar shi ka je ka kawo mutane a raba, bai san yadda za a raba ba. Duk wayannan abubuwa abubuwa ne da Turawa da jahilci yake haɗa wuri ɗaya namu, mu kasa me muke son mu yi. Kawai daga mun ɗauki magana sai mu ɗauke ta mu mai da ita siyasa. Yanzu su Turjin da suke yawo, su wayannan da aka saka 'yan Boko Haram, duk wane ne ke? Dan ya fito ya aibanta su ya ce terrorist ne, me zai rage? Zai sa kan shi Nnamdi Kanu ya faɗi, ko kuma zai sa su mutanen da suke IPOB ɗin su daina abin da suke yi? Menene cewar shi zai sa? Abin da ya sa mutane suke wannan surutun, suke cacce kuje, wai ya ce sai mutanen garin shi su ce sun daina son shi, wai sai abin da kawai ake buƙata kenan, sai ya zama vote inda zai samu kada ya samu. Kawai labari na siyasa. In yamutsin siyasa ya shiga kanmu, sai mu mai da komai a siyasance. Abin da ya kamata a yi shine a ba da shugabanci mai adalci, a ma kowa adalci. Najeriya kowace ƙasa, babu wanda zai ci zai tafi wani wuri. Ai gwanda ma su IPOB ɗin cewa suke son su araba Najeriya, mu namu Fulanin da suke nan wurin suke ta'addanci, me suka yi? Kuma ai cewa ma a sake shi ko cewa za a sake shi, ai shi ma Atikun ya ce, kai ba Atiku ba, abin da ma ya sa wannan magana kaga ta fito fili, APC da kanta son take da zai ta sake shi, saboda in ta sake shi sai a ce ai Tinubu ya musu, ai yayi aiki kwarkwara ma Inyamurai, har ya san ko Nnamdi Kanu, dan haka nan Inyamurai sami shi ma dan siyasa ne, shi ma ya iya siyasa, kuma ya san kalmomin siyasa. Kuma babu wani wayo da wani zai zo ya mana a wannan lokaci a 2026 a ce har yanzu ba mu samu yadda 'yan siyasa suke magana ba, ba mu san wani kalmomi ne na siyasa ba. Mun san siyasa, kuma siyasa za a yi. Wannan abin da muke kira mu dai, aje wannan Nnamdi Kanu, aje kabilar Ibo, aje kabilar Fulani, me Najeriya take buƙata? Tana neman shugaba adali wanda zai zo ya ma kowa adalci, a haɗe kan mu wuri ɗaya, mu fitar da kanmu cikin wannan bala'i na insecurity da muke ciki, mu fitar da kanmu cikin wannan jagwalgwale da muke tashi na hankali, da kuma irin masifaffen sata da ake yi. Kuma akan shi zamu yi zaɓen 2027, ba akan Nnamdi Kanu ko Bello Turji ba.
Alhaji Ibrahim Hussein Abdulkarim kenan, jigon siyasa a gidan Peter Obi daga yankin arewacin Najeriya. Sai mu ce Allah ya yi mana zaɓi mafi alkhairi. A Kano kuwa babban labari shine ɗauko ɗan gidan Kwankwaso, wato Mustapha Rabi'u Kwankwaso, a matsayin ɗan takarar mataimakin gwamna na jam'iyyar NDC tare da Kwamrar Aminu Abdulsalam Gwarzo. Mustapha Kwankwaso ya taɓa riƙe mukamin gwamnati na kwamishinan matasa da wasanni a ƙarƙashin mulkin gwamna Abba, kuma ana kallon sa a matsayin ɗaya daga cikin matasan jigajigan tafiyar Kwankwasiya a halin yanzu. Sai dai wasu na ganin cewa hakan tamkar son zuciya ne da rashin tsinkaye daga jagoran Kwankwasiyar da mabiya, kuma a cewar su hakan lissafi ne wanda ba zai kai su ga ɓullewa ba. Shin kuma kuna ganin haka? Kuna iya bayyana ra'ayinku a sashin tsokaci, wato comment section.
Yanzu sai wasikar Mayan Imalu da ya fara da sallama ga ma'abota wannan shiri, ya ce da fatan na same ku cikin ƙoshin lafiya. Imali ya ce wasikar tawa a yau zuwa ga yaran hoda mai jan kai ce, wato jagora Alfa ɗan Ba'ura, kuma takenta shine duk abin da ya samu shamuwa wai watan bakwai shine ya ja mata. Man Imalu ya ce magana zan yi akan batun tarbiyya da ta yi karanci a tsakanin mafi yawa na waɗancan matasa da kuma yadda ake yi wa dukkaninsu kuɗin goro cewa ba mutanen kirki ba ne. Shin me ya janyo hakan? Shin da gaske ne cewa dukkaninsu mutanen banza ne? Ni Imalu amsar a wajena ita ce a'a. Tabbas akwai mutanen kirki birjik a cikinsu waɗanda wasunsu ma na sha yin mu'amala da su. To amma idan haka ne, me yasa ake cewa 'yan wacar tafiya dukkaninsu ba su da tarbiyya? Man Imalu ya ce kafin na baku amsa, bari na baku wani takaitaccen labari na wani jigo da na sani a cikin wannan tsari, wadda a kwanakin nan ya yi zuciya ya ce ya daina baiwa tsarin gudunmawa. Kun san me yasa? Saboda ya ji jagoran nasu ya yi kalamul kabihi da ya janyo sabuwar rashin da'a da zagin dattijai masu mutunci. A taƙaice dai wannan malami gangaren da shi jagora Alfa ya ce yaransu su yi fata-fata da shi saboda kawai ya soki siyasarsa. A wannan lokaci wannan jigo ya fusata daga irin abubuwan da ya gani kuma ya ji matasan cikin na yi ga wancan dattijo, kuma a dalilin kenan da ya sa ya ce dole ma ya haƙura da zama cikin wannan ƙungiya. To amma da aka ƙalubalance shi cewa kamata ya kurum ya fita kuma ya nuna fushinsa a idon duniya, sai ya ce ai lokaci bai yi ba, wai akwai gaba tana nan zuwa a nan gaba, amma dai a yanzu ya haƙura da ci gaba da baiwa tsarin gudunmawa. Man Imalu ya ce kun san ni ban iya rufa-rufa ko kumbiya-kumbiya wajen fayyace gaskiya ba. A zahirin magana da ke zama amsar waccar tambaya, a duk lokacin da marasa tarbiyya mutanen banza na cikin masu gantali a duniya suka aikata rashin da'a ko rashin daraja ga manya, su na kirkin ba sa tsawatarwa ko su barranta kansu da wannan abu. Wasunsu ma sai dai ka ji suna dariya, suna buga kafa, suna faɗin yawwa, ai kowa ya taɓa mu sai ya ji mu. Maganar gaskiya kuma a cewar Imalu, tabawar fa ita ce faɗin ra'ayi ko fahimta da ta saba da abin da suke so ko kuma abin da mai gidansu yake so. Salin alin zaka fayyace ra'ayinka ba tare da ka zagi kowa ba, amma muddin ya saba da nasu, to fa amsar da zaka samu ita ce a shari'a ta uwa ta uba. Kuma ni abin da yake bani mamaki da yadda lamarin ke faruwa, shin wai masu irin waɗancan ashare-ashare ba su da iyaye ne? Shin haihuwar gefen titi ne? Ko dai iyayen nasu sun mutu ne kuma kafin barin su duniya ba su ba su tarbiyyar ƙwarai ba? Domin dai magana ta gaskiya, ni Imalu na shaida cewa muddin yaro na ƙwarai ne kuma ya aikata irin wancan kuskure na zagin wani babba, kuma aka ce ubansa ya hango shi can a comment section, to fa dole zai tsawatar masa cewa kul, kar na sake gani, kar na ƙara ji. Kai tun farko ma yaron idan na ƙwarai ne zai yi shayi wajen zagin mutumin da ya yi sa'an ubansa a shekaru. Man Imalu ya ce gaskiyar fa a yau sai dai ku karɓa da haƙuri, idan kun ji ba za ku haƙuran ba ma, ni ma kuna iya zagi na, kawai bambanci na da sauran shine ni ba zan yafe ba kuma zan bi haƙƙina har zuwa gaban mai duka, domin dai rashin ɗaukar mataki akan ire-iren marasa tarbiyyar cikin ku shine ke sanyawa masu aikata rashin ɗa'ar su riƙa jin cewa kamar suna kan daidai a kulli yaumin. Man Imalu ya ce shi dai wancan jigo a tsarin masu jajayen kawuna da ke gab da yin ritaya daga ƙungiyar saboda wannan batu na rashin tarbiyya, sunansa idan ka cire haruffa ɗaiɗai a wata kalma mai goyo za ta iya maka kama da wani nau'in abinci na gargajiya da ake samowa daga gyaɗa, kuma ya riƙe matsayin jagoran tafiyar a yankin su kafin kuɗaɗensa su ƙare. A yanzu yana nan yana zaman shahada ne baina sama'i wal ardi, ma'ana ba shi ga tsuntsu ba shi ga tarko, domin dai an kafa gwamnati da shi ya haƙura da romanta ya ba aƙida, gashi kuma ita ma aƙidar har zuwa yanzu bata yi masa rana ba. Bahaushe ya ce idan ka ga geman ɗan uwanka ya kama da wuta, sai ka gaggauta shafa wa naka ruwa. Ni dai ina fatan watan wata rana tarihi ya tana da ni cewar na faɗa muku wannan gaskiya ta waƙen marigayi Sa'adu Zungur da ya ce ko ku karɓa ko ku yi dariya, dariyarku ta zam kuka gaba da nadamar mai ƙin gaskiya. Sai mun sake gauraya a saƙo na gaba. Man sauraro, duka-duka iya abin da ya sawwaka kenan cikin shirin Baje Haja na wannan lokaci. A madadin dukkanin abokanan aiki da suka taimaka shirin ya kammala ya zo gare ku, Ibrahim Ishaq ɗan Rano da na gabatar ke cewa da ku bisalam.